Da na sare kansa sai na ɗauki wani tsumma na shafe takobi. Ko da na shafa sai wani aljani ya fito ya ce faɗi bukatarka ya ubangiji na. Da ganinsa sai na yada takobin, na firgita, na sa hannu na rufe idona, na yi kamar in ce masa ya kashe ni don in huta da azaba. Sai wata zuciya ta ce kul, azaba mai wucewa ce. Sai na ce kai wane ne? Ya ce ni ne bawan takobin nan. Ya fi su ɗan Nuhu ya ajiye ni nan in yi wa takobin nan bauta, dan da shi ya yaƙi sa'ad da yake da rai har ya ƙaura. Da na ji haka sai zuciyata ta yi fari, na ce to in haka ne kai ni in samu ruwan bagaja. Da jin wannan kalami nawa sai ya ƙara ya ce ba ni da iko, amma na kai ka wurin wani babanmu in ya yarda shi kaɗai ke da ikon wurin duk ƙasar nan. Tunda aka halicci duniya aka halicci ruwan bagaja a nan, dan dukkan aljanu a nan yake. Tun lokacin nan kuwa zuriyar suke riƙe da ita har yanzu. A na ji haka sai na ce to ya kai ni. Kafin kifta da bismillah sai muka iso wani katon kogo kusa da babban birnin Iram. Yace cikin kogon ne yake. Muka kutsa kai muka tarar da shi. Wani aljani ne tsoho abin tsoro. Na faɗi na gaisuwa, na gaya masa abin da ya kawo ni tun daga farko zuwa ƙarshe. Ban ɓoye masa komai ba, har da labarin sakin wana. Yayi mamaki ya ce lalle ka ci kaɗa tunda ka sai da ranka don uban wani. Ya koma ya ce min da farko ma in faranta maka zuciya, walli man ɗin nan da ka tarar da shi a kogo yana ibada abokina ne. Abin da ya gama muku wata rana ne uwata ta tafi yawo har can ƙasar Sudan tana goyona. Kishirwa ta kama ni har na fara kuka, sai uwata ta tarar da uwarsu uban nan naka liman tana ɗiban ruwa. Wato uwar tsohon nan na dutse da ka gani. Da uwarsa ta ji ina kuka sai ta ce uwata tsaya mana ki ba yaro ɗan ruwa ya sha. Ta tsaya, uwarsa ta ɗauke ni ta bani ruwa da kanta. Da uwata za ta tashi, uwar Siliman ɗin nan ta kawo hure da goro da hannun ruwa ta bata. Ta kawo kwabo biyu kuma ta bani. Na riƙe kwabo a kowane hannu na wasa. Tana tsammani uwata mutum ce, bata san aljana bace. Da uwata za ta wuce ta tambaye ta gidansu ta nuna mata. Bayan kwana uku sai uwata ta zo mata da daddare ta bayyana mata ko ita wace ce, suka yi abota. Uwar liman kuwa tana goyon tsohon nan da ka gani a kogon dutse. Iyayenmu suka gama mu abota da muka girma, har yanzu kuwa muna biye juna. Kowanne daren juma'a nakan tafi wurinsa mu raba dare muna hira. Yau shekarun mu 80 80 kenan muna ibada cikin kogoni da shi. Kuma dan uwan nan naka da ka kashe a tsibiri, ɗana ya kashe. Ni ne sarkin aljanan duniya. Waɗanda suka kamo shi ɗin nan kuwa da ka gani ƴaƴana ne. Tsakar ƙasan kuma da ka shiga tawa ce. Takobin nan na hannunka da shi Yusufu ɗan Nuhu ya zamani har ya ƙaura, yanzu nawa ne. In ba da shi a hannu ba, ko gare ni ruwan bagaja ba ya ɗebuwa. Da ma baka ɗauko shi ba da sai na aika an ɗauko shi. Ka riƙe za ka iya ɗebo ruwan bagaja ɗin. Domin dalili biyu suka sa ya zama wajibi in taimake ka. Na ɗaya, gashi ka kashe min wanda ya kashe ɗana. Na biyu, gashi ka sayar da ranka dan ƙane na liman. Ka san ƙanin abokinka ai ƙaninka ne. Da na ji haka na faɗi na godiya. Ya ce min ba a shiga garin da maraice, bari sai da safe. Na kwana nan tare da 'ya'yansa. Da gari ya waye ya kira ni ya ce to ka kiyaye abin da zan gaya maka, in ba haka ba za ka halaka. Na ce to Allah ya taimake mu. Ya ce dubi dogon dutse a tsakar garin can. Garin shine babban birnin aljanun duniya duka, ana kiransa birnin Iran. Dutsen can kuwa da kake hange sai da ya shiga cikin gizagizai, ana kiransa dutsen Kaf. Idan ka isa ka ga an rubuta a ƙofar garin la tas'al, wato kada ka tambaya komai ka gani, kada ka kula da shi. Kai dai ka tasan ma dutsen da takobin nan tsirara, da ka shiga garin ka yi ta rera wannan waƙa. Wa yaf'alu fi hukumiki mai yasha'u, har ka ɗebo ruwan ka fito. Abin da yasa zaka riƙa karanta wannan dan zaka ga abubuwa da baka saba gani ba. Kaga saniya na tatsar fulata, kaga doki bisa mutum da kare na zagi, kaga dan tsako ya ɗauki shaho, akuya ta koro kura, namiji na haihuwa, kaga su kaza na noma, zakara na shuka, da sauran irin abubuwan mamaki haka. Idan ka tsaya mamakin su, kashin ka ya bushe.
Ka san Ubangiji na aikata dukkan abin da ya so, yana aikata abin da ya fi haka mamaki so dubu dubu in ya so. Karanta wannan waƙa za ta sa aljanu su san lalle ka san Allah, saboda haka ba za su cuce ka ba. Amma fa kada ka sari komai, ko kaga ya taso maka zai cuce ka, ba wani abu da zai same ka. Da shigar ka zaka ga ɗakuna 12 jere, ka kidaya ɗaki na biyar daga hannun dama ka shiga na shida. Ciki ne rijiyar take, ana kiranta rijiyar Sinaini. Zaka tarar da ita rufe da murfin lu'ulu'u. Duk duniyar nan an taru ba za ta buɗe ba sai an ce buɗe dan alfarmar Annabi Suleiman ɗan Dawuda. Ya Suleiman, ya Suleiman, ya Suleiman, buɗe dan wanda ba wani annabi bayansa, buɗe dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ta buɗe sai ka ɗauki wata guga ta zinare a nan gefenta, ka jefa ka ɗebo ruwan, kana ta jan waƙan nan da na gaya maka. Ga kwalbar turare nan ka ɗuro, in ka ɗebo da yawa ka halaka, domin idan ka ciko kwalbar nan ka kai ƙasar Sudan duk ba mai sake ko ciwon kai har abada. Saboda haka wannan 'yar kwalbar turaren ta isa. Kada ka ji tsoro, kada kuma ka saba abin da na gaya maka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Na ɗauki kwalaba da tunkari garin, gabana na ɗarɗar. Duk abin da ya gaya min na tara haka ne. Na yi ta yin abin da ya gaya min duka har na isa cikin dutsen garin. Fan da ɗaki na biyar daga hannun dama na shiga na shida yadda ya ce, sai na kiɗima na ƙidaya huɗu daga hannun hagu na shiga na biyar. Da kutsa kai sai na ji an ce eh ho yayi kuskure, ku buge shi. Aka same ni tatas tatas aka je ni wajen gari duk da takobin nan na har na karya kafa. Na ja gindi na shafa takobi na, aljanin na ya fito, na ce ya maida ni kogon sarkin aljanu. Ya maida ni nan da nan. Da sarkin aljanu ya gani jina jina rotsa ko ina, ya ce ka kuru da sun kashe ka, na gaya maka ka lura, na gaya maka ka lura, ai gashi nan ka kasa. Allah ya sa wasu halaka ka ba. Na gaya masa inda na kuskure duka, ya ce zauna sai ka warke ka koma. Suka yi min magani na warke. Bayan kwana 20 ya sake min wa'azi na koma. Wannan gami ban yi wata fitar kafa ba har na ɗebo. Aljanu suka yi ta fito min cikin kamanni masu ban tsoro don nake kula. A daidai ɗebowa ta sai na ji ana buga min tambura, kai tambarin aljanu da daɗi. Na tafi na kai wa sarkin aljanu, ya yi murna da ni. Da na huta kwana 7 sarkin aljanu ya ce to sai kai shirin gida. Kuma ya ce duk duniyan nan ba wani aljanin da ke iya ɗaukar ka don nauyin ɗan ruwan nan na bagaja da ke tare da kai sai ni. Ba don haka ba sai in sa wani aljani ya kai ka har ɗakin ka kafin asuba. Amma ni da kaina ko da yake na kwana 2 zan yi ƙoƙarin rage maka hanya in raba ka da ƙasashen mu na aljanu. Ya ɗauke ni da kansa har wani babban birni na waɗansu mutane da ake cewa za su mallaki duniya duka, wai su Turawa. Da za mu rabu ya kawo wani zobe ya bani na zinariya, ya ce shi ma yana da bawa kamar na takobin nan. Na ji na matsu na goge shi sai bawan ya fito don ban iya rakon takobin nan. Ya ce amma yanzu da ruwan bagaja da ke tare da ni ko na murji zoben aljanin ba shi da ikon fitowa sai ran da muka rabu da ruwan bagajan nan. Na ɗauki zoben nan na sa a hannu, na ɗauki kwalbar na ɗinke ta cikin aljihun rigata don tsoron faɗuwa. Ya ce ina marmarin ganinsa sai in kwararo juma'a wurin kawuna wallima. Kowane daren juma'a sai ya zo gunsa su raba dare. Na faɗi ne godiya don murna har na riƙa kuka na tafi gare shi ina roƙonsa gafara ko ne masa wani abin da ba shi kenan ba cikin hanya. Na ga dai ya ɓace sai na nufi teku na tambayi nasaran da ke mulki da jirage ya sa ni jirgi zuwa ƙasar Sudan. Ya ce baya sona na faye dauɗa. Yana tsammani baka fatan nan tawa dauɗa ce ta min kanta, bai san halitta ce ba. Nayi nayi suka ki karewa ma suka kore ni kusa da su, wai ina wari kada in sa musu kaya. Da gari ya waye sai na samu wani tsohon kwale-kwale na gyatta na tsandama Bahar Maliya da kayan abinci na da gare wani ruwa da ruwan teku baya shawuwa, wani gishiri gishiri gare shi. Na nufi wajen jihar Sudan na ce in Allah ya nufa in kai ruwan nan na bagaja Sudan sai yana kai. Na ga dai mun ko fara hangen shinshinan ƙasa ba, sai na bar tukin na ce mu je zuwa.
In Allah ya nufa mu je. In na ji barci sai in tayi ban kula ba. Na yanke ƙauna ga tsira fat muka yi tayi har lissafin kwanaki suka ɓace mu. Ina bacci ran nan sai na ji jirgi na ya tsaya. Na buɗe ido sai na ganna tsakar wani abu kamar rijiya-rijiya. Na saurara sai na ji kamar maganar mutane a bisa kaina. Na tada kai na hangi sama, na ce yau kuma nan Allah ya nufe mu da zuwa, to alhamdulillah. Ina nan na shawarwari sai na ga an zuro guga, sai na kama na riƙe, aka ja na ja na riƙe. Sai na ji an ce a'a, me ya riƙe mun guga? Sai na ce ni na faɗo cikin daren jiya, ina tsoro kada in ce daga Bahar Maliya na fito su ji tsoron fidda ni. Ko da na ce haka sai na ji an yi kururuwa. Nan da nan mutane suka taru, aka samun igiya na fiyo na biyo ta na fito tsamo tsamo. Su ma duk suka tsatsaya suna kallo na. Da na fito tsamo tsamo suka yi mamaki, su ma ta kawo min harka faɗa. Da gani na sai suka watse dan tsoro, suka tafi suka ga sarkin garin. Zo duk da mutanensa suka tambaye ni, nace musu ni mutum ne dan adam, ku bani abinci in ci tukuna, sa'an nan in ji daɗin gaya muku labari na duka. Sarki yasa aka kawo min abinci na ci, motsin teku ya tashi kuranta ni, sai da na sha magani kwana 7 sa'an nan na warke. Na yi kwanaki tukuna hankali na ya komo min, dan kamar zan yi hauka ne, dan ganin da na yi kamar na fito daga lahira ne. Da hankali na ya dawo bayan kwanakin nan sai na ga mutanen garin kamata ne, ɗabi'o'insu duka da maganarsu da tufafinsu da launin jikinsu kamar na mutanen Sudan. Da na lura da haka sai na tambayi sarki na ce ran sarki da ina nake? Ya ce a cikin birnin Kano. Na ce wacce kanan ta ƙasar Sudan? Ya ce i. Na ce to ina Kwantagora take a nan? Ya ce nan kudu maso arewa, tafiyar kwanaki 15, ba magama ba cin zango. Ko da na ji haka sai na salati na ce Allah gwani. Na ce ta ina na zo nan? Sarki ya sa aka kai ni wani katon gida aka ce ta rijiyar nan ka fito. Na ce ina sunanta? Suka ce Mai Burgami. Sa'an nan na ce wa sarki kun ga Mai Burgami? Idan ta ya gamu da Bahar Maliya. Daga Bahar Maliya na fito. Allah ya nufa ƙarfin idan rijiyar nan ya jawo ni har nan gare ta na fita. Suka yi mamaki, na ba su labari na tun daga farko zuwa ƙarshe. Sarki ya murna da jin haka. Labarin fitata ta rijiyar nan ba wai ba yanke cikinsa. Ko yau ka so ka ji labarin in ka tafi Kano ka tambaya ka ji. Kowane Bakano mai shekara 20 da haihuwa ya san labarin.
Kowa ka tambaya a Kano ka ce nuna maka Mai Burgami, ya kai ka har gidan da take. Dan tsoron kada wani garin jan ruwa ya fada ya halaka, sarkin Kano ya sa aka yi murfin ƙarfe aka rufe ta. Ya sa kuma aka kulle gidan dan a bar zuwa. Yanzu haka tana na a kulle, ruwa kundin ba a taɓa yashe ta ba tunda aka yi ta. Bayan na huta kwanaki 10, sarki ya bani kyauta mai yawa, ya sa aka ɗauke ni bisa taguwa aka kai ni har ƙofar gidanmu a Kwantagora. Shekaru 15 kenan na yi cur tun daga fitata har ran da na sauka gidanmu. Liman ya fito ƙofar gida ya kasa gane ni. Na fita ɗan yaro mai shekaru 15, na dawo dattijo mai shekaru 30, gemu buzu-buzu har da saje da sa na karya. Da na bayyana masa ni kowane ne, sai rungume ni, nan muka yi ta kuka don murna. Muka shiga gida da shi. Ko da tsohuwata ta gani bata manta ni ba, ni kuma ban manta ta ba, sai muka rungume juna muka some don murna. Aka yayyafa mana ruwa muka farfado, duk gari aka yi tewa iyayena barka. Liman ya gaya sarki ɗansa da ya fita yawon duniya ya dawo. Sarki ya aiko a yi mun maraba da zuwa. Ba wanda ya san abin da ya fidda ni daga gida, balle fa abin da na samu. Bayan na yi kwanaki 7 na huta, ran nan na je ga liman da shi da uwata, na kwashe labarin tafiyata duk na gaya musu, tun daga ran da na fita har ran da na dawo. Na kwanto ruwan Bagaja domin nuna musu, sai na ga duk ƙashi ya zube sa'ad da ake ƙwallo da ni cikin Bahar Maliya, saura ɗan taraf. Na nuna musu wanda ya rage. Da liman ya ji haka ya tashi nan da nan ya tafi ya gaya wa sarkin Sudan. Aka sa aka kira ni, na ba sarki labari duka, na nuna masa ruwan Bagaja.
Ya kama ni ya rungume, ya sa aka yi ta buga min tambura tun daga safe har azahar. Kayan gajarce muku labari dai, shagalin da aka yi da murnar da aka yi da alherin da na samu ga sarki da mutanensa da mamakin da aka yi nawa ba shi faɗuwa. Na tambayi sarki yaron da na bari ba shi da lafiya ya warke, wato Yarima da liman fa ya ce da za a ba shi ruwan bagaja da ya warke. Sai ya ce mun yi magani har mun gaji, har yanzu dai abin na ci gaba ne, mun fi so ma ya mutu yanzu ya huta, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har shekaru 15. Da na ji haka na ce, to tsaya mu gani batun da liman ya gaya maka gaskiya ne. Na ɗauki tsinke na tsoma cikin kwalbar ruwan bagaja, na jefa tsinken cikin wani ɗan ruwa a kwano, aka ba yaron ya sha. Da haɗewarsa sau ɗaya sai ya farata tashi, nan take warke, sauran ƙarfi kawai. Sarki fa ya murna kamar ya ɗauke ni haɗe. Jama'a suka yi ta mamakin martabar ruwan bagaja. Liman ya yi mamakin labarin wansa da labarin sarkin aljanun duniya. Sarki ya kira liman ya ta roƙonsa gafara saboda ƙarya tashi da yi ran da ya magana ruwan bagaja, suka gafarta juna. Amfanin tafiyar nan tawa tana da yawa ga mutanen ƙasar Sudan duka, amma ba su sani ba. Kafin yi tafiyar nan, magungunanmu na ƙasar Sudan ba safai suke ci ba, don babu wani ɗan ɗigon albarkar ruwan bagaja ga itatuwa da dabbobin ƙasar. Amma da ruwan nan da na ɗebo ya zuba a Bahar Maliya, sai ya game ta duk don darajarsa. To duk hadarin da ya tashi daga bisan Bahar Maliya ya ba da ruwa a ƙasa, to duk itace da haki da dabbobin da suka sha ruwan nan, in an yi magani da wani abu na jikinsu, sai ka ga abin na haske. Kaga yanzu magungunan ƙasar nan sun fice saboda ruwan nan nawa da ya zuba a teku. Yanzu an samu ice ko dabba da ta sha ruwan da ya fito daga tekun nan wanda ruwan bagaja ya zuba a ciki, aka yi magani da shi, sai ka ga ya ci. Bayan na huta kamar wata ɗaya, sai na yi shiri na murza zoben nan nawa. Da aljanin ya fito na gaya masa sunayen garuruwan da na ajiye kayana duka da kuma inda na bar matata. Ya ɗauke ni muka tafi, na ɗauko abina, ko allura ta ban bari ba a wata ƙasa da ka sani na ajiya, duk suna cikin gidana yanzu. Ina tattara kayan nan nawa ran nan sai na ce aljani ya kai ni garin da na baro matata Rakiya in ɗauko ta. Ko da ya kai ni sai suka yi murna da ganina, muka fita yawon ƙasa da ita. Mun kai wani ɗan ƙauye sai na ga Zurke a kasuwa wajen mahauta yana kiɗan kurtuku yana hafshi wai shi karen maroƙa ne. Ko da na kyalle ido na dube shi sai ya ji na ce Zurke ɗan Muhammad. Ya dube ni duk ya shafe fuskarsa da gawayi, ya ce himma dai ɗan Shehu. Ya yada kurtuku ya biyo ni, duk mutane kuwa an dafo ni. Muka ba juna labarin rabuwanmu da kuma dalilin rashin gamuwanmu da sauri haka. Na ba Malam Zurke dukkan dukiyata ta garin, na bar shi a nan yana damawa yadda ya so matuƙar ransa. Na ɗauki matata na koma Kwantagora da ita. Zaman nan nawa yanzu na yi buƙatar ganin Malam Zurke ko wani da na saba da shi, ko matata ta yi buƙatar ganin iyayenta, sai murza zoben nan aljani ya fito ya ɗauke mu da dukkan abin da nake so. Gidan nan ma aljanu suka gina min shi. Da na so in ce su gina min gidan ƙarfe, na ji tsoron kada zuciyata ta ja ni ga girman kai. In dai batun duniya ce mun gode Allah. Ni kam yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, ƙurunƙus ko ka yarda ko kada ka yarda.